Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu.
Amin.
Ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu.
Amin.
To na farko alarma, inda za mu gangara yau shine
Na'am.
muna da tsokaci har kashi uku. Wato kamar maganganun da muke na cewa mutanenmu masu ƙarya suna su suka zo da ta'addanci, yanzu sun ba da shaida da kansu. Akwai ɗaya daga cikin malamansu wanda ya ce darajar shi ya hana a kai hari a Bauchi. Ya ce kuma shugaban sai da ya masu, bari in kunna muku, ban so in faɗi da kaina.
Gaskiya.
Ka san da mun faɗi sai su ce wallahi tallahi sharri ne, ƙarya yake. Shi yasa sai muka ce a bari ku riƙa faɗi ku da kanku.
Muhammadu Yusuf kafin ya mutu sai da ya bar kafin a kashe shi da ya bar wasiya. Ya ce ko za a kai hari kar a kai Bauchi hari. Ya ce darajar Idris Abdulaziz. An sai zan ce muku hatta Rasul Jarima ya ci albarkaci na, da ya gaya musu. Wallahi da ya gaya musu. Ya ci albarkaci na. Wallahi ya ci albarkaci na. Wallahi da ya ci albarkaci, ya ci albarkaci na. Tambayi Saniya ya Jingir a Jos sauna kai masa hari. Da kyar ya sha Saudiya kai masa hari, ka tambaya mana Jos. Ana tafsiri ma shi ya sani ai. Shi ya sani. Wasu abubuwan ba mu so mu gaya muku. Allah wasu abubuwan suna nan ɓoye da in ba lokacin faɗan su ya ba, ba ma faɗan su. Allah akwai abubuwa suna nan da muka san su na sirri. Amma wallahi wallahi waɗanda suke iddiyayin sunna na sa cikin masu cutar da wannan tafiya ta da'awa ɗinnan su ne. Su ne. Wallahi tallahi su ne. Allah ya sauwaka.
To ai kaga yanzu naku ne ya faɗi, na san ba za ku ƙaryata ba ko?
Bai ƙarya.
In ni ne na faɗi sai ku ce ƙarya ne, ko ku ce sharri ne, ko ku ce ƙazai ne. To ga shi da kanshi ya bayani, ya ce abun, ya ce dalilin shi yasa ba a kai hari Bauchi. Ya ce saboda darajar shi, ya ce kar a kai. Ya ce su masu kai hari an ce kar su kai can saboda shi. Kuma ya ce akwai abubuwa da yawa na sirri. Kun ga wannan abubuwa na sirri ya ce ba sa faɗa sai ta kama a faɗa.
Munana ne irin wannan ne kuma.
To yanzu tambayar da zan yi akan wannan ƙadiyar ne yake magana, akwai wasu abubuwa na sirri waɗanda ba sa faɗa. Yanzu shi mai irin wannan shine zai ce da'awar wani barazana ce? Eh? Kuma ina tabbatar maku wallahi irin waɗannan tone-tonen asirin waɗanda suke wanzuwa a bayan ƙasa, duk wanda zai zo ya furta wani abu ya ce ga abin da yake faruwa, akwai wani abu na sirri wanda wai bai riga ya gaya wa mutane ba, to wannan abu ne wanda hukuma ya kamata ta mai da kai a wannan ɓangaren, waɗanne abubuwa ne waɗanda bai faɗa ba. Shi wannan da ya riga ya tayi, amma yana da dangi ire-iren su ai. Saboda babu abun da muke buƙata a ƙasar nan irin zaman lafiya. Duk wani da aka san yana da wasu abubuwa na sirri wanda ya ce bai faɗa ba, a nemo shi ya yi bayani don ya taimaki gwamnati a kawo ƙarshen matsalolin tsaro. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma wani babi na biyu, alarama, tsokacinmu na biyu.
Na'am.
Tambayar da muke yi akan Imamul Bukhari da Muslim. Irin wannan tambaye ita ce suke yi akan abin da ya shafi Sheikh Ibrahim Inyas da kuma Shehu Tijjani. Tambayar da suke yi ɗin nan ina so ku saurare ta da kyau. In suka yi ta to sai mu ɗauko tambayar ɗungurum. Bismillah. Muna tare?
Inyas kwanan shi nawa da barin duniya? Eh? Ku je ku duba tarihi ko Google ka je tarihin Inyas duka shekarar shi nawa da barin duniya? Kwana-kwanan nan ne fa. Shehu Tijjani shekarun sa nawa da duka shekarun sa nawa da barin duniya? Ka je ka duba a gani, ba fa wasu mutane ba ne da suka yi zamani. Bai yiwa a ce mutum ya mutu, annabi ya koma ga Allah shekara 1000 da wani abu kafin aka haife shi. To da can uwayen ku wani addini suke yi? Ko ba haka ba? Annabi ya rasu shekara sama da 1000 kafin aka haifi Tijjanin nan da kuke magana. To kafin a haife shi wani addinin uwayenku suke? Su waɗanda ba su yi Tijjanin ba, me matsayinsu? Sai fa da aka haifi Tijjanin, kila ma ya gama fitsarin kwanci, ya gama abin da zai yi girma, daga baya kuka ko ku ne 'yan Tijjaniya.
To wannan tambaya ita ce muke kan Bukhari da Muslim ai muka ce. Bukharin nan tarihin shi, karatun shi da haihuwar shi Kafin ya rubuta wannan littafin, in ka tattara shekarun haihuwar shi da na karatun shi, zaka tattara shekaru ne kamar 150 sannan aka haife shi. Shine wannan tambayar da kai kan Inyas da kuma Shehu Tijjani, ita ce muke yi. Tun da kai tambaya ka ce to ya aka yi, wani addini iyayensu suka yi, to shine shi ma Bukhari da Muslim iyayensu da wani littafi suka yi addini? Tun da dai ba su zamani da annabi ba, ba su zamani da sahabbai ba, ba su zamani da tabi'ai ba, kuma gashi musulmi ne sun yi ibada. To yaya aka yi sai bayan an haife su su waɗannan kuma suka rubuta littafi aka ce sai da shi ake addini? Ya aka yi tambayar ku ita wadda kuka yi kan Inyas da Shehu Tijani ita daidai ce, amma mu in mun yi ta kan Bukhari da Muslim kuma ba daidai ba ce?
Gaskiya ne.
Kuma wallahi idan kuka yi wasa ma, in aka je lahira, Bukhari da Muslim suna iya yin firi, ku ba ku yi ba. Dalili, saboda har Bukhari ya ƙara littafin shi bai ce annabi ya gaya mashi ba, bai taɓa cewa ba. Haka shi ma Muslim har ya gama littafin shi bai ce annabi ne ya gaya mashi ba.
Gaskiya ne.
Abinda suke sai su ce wane ne daga wane, an wane, an wane, haddasana wane, wane ya gaya ma wane, wane ya gaya ma wane, wane ya gaya ma wane, sai sun yi tafiya mai nisa can sai su isa su ce shi kuma wane sai annabi ya ce annabi ya gaya mashi, ya ce annabi ya gaya mashi. Amma Bukhari ya ce annabi ne ya gaya mashi bai ce ba.
Gaskiya ne.
Muslim ya ce annabi ne ya gaya mashi, a tarihi ma gaya ba su yi lokaci ɗaya ba da annabi, ba su yi lokaci ɗaya da sahabi ba, ba su yi lokaci ɗaya da tabi'ai ba, sai da suka ƙare sannan aka haife shi. To shine tambayan nan da kuke yi kan Inyas da kuma Shehu Tijjani, kuka ce ai to iyayensu wani addini suka yi tunda ba su yi zamani da annabi ba. To shi ma Bukharin da Muslim ba su yi zamani da annabi ba, ba su yi zamani da sahabbai ba, ya aka yi addini babu su?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Gara mu tambayoyi ne ma muke ba mu haɗa da cin mutunci, ku kuma kuna haɗa da cin mutunci. Allah ma tsokaci na uku.
Na'am.
Ga wanda shi kuma bayanin da yake akan Tijjaniya cewa yake yi wai da ka zama ɗan Tijjaniya, ya ce gare ya zama ka rayu duniya a matsayin kare, an haife ka a kare, ka yi rayuwa irin ta kare. Saurara ka ji da Allah, saurara, saurara Allah saurara ka ji. Ka ku kuna haɗa ma da cin mutunci.
Wallahi da a halicce ka, ka zo ka yada ɗariƙar Tijjaniya, aƙidarta, ka yi imani da aƙidar, ka mutu akan aƙidar. Da Allah ya halicce ka, ya halicce ka kare, ka rayu kana kare, ka rinka haushi kare, ka mutu kana kare, wallahi ya yi alkhairi daga a halicce ka, ka zo kana tallata ɗariƙar Tijjaniya. Wallahi Allah ya halicci mutum kare, ya rayu yana kare, ya yi ta haushi kamar yadda kare ka haushi, ya mutu kare, a tayar da shi ranar tashin kiyama kare. Wallahi yin haka ya yi alkhairi ga mutum bisa ga a halicci mutum ya zo ya dinga tallata ɗariƙar Tijjaniya, ya yi imani da aƙidar ɗariƙar Tijjaniya, ya mutu a kanta, ya tashi a kanta.
To yanzu iyayenmu, malamanmu da suka koya mana karatu, yan ɗariƙar Tijjaniya, su kuke gama wannan magana, kuke cewa gara mutum ya rayu kare, ya mutu a matsayin kare, ya gama rayuwar shi a kare, da a haife shi a halicce shi a matsayin ya zo ya zama ɗan ɗariƙa. To yanzu mutum da muke wa'azi ma kun taɓa jin mun gaya muku ku wannan magana? Duk abin da muke yi wa ya afu an kasir, muna yin afuwa ma abubuwa da yawa.
Ƙwarai ko.
Eh?
Gaskiya ne.
Saboda haka dole mu kuma zo mu ce muku ƙungiyar nan taku ƙarya ce. Hujjojin da kuke kawowa mu ɗauko su mu feɗe biri har wutsiyarsa. Saboda haka duk abin da kuka san muna yi, wallahi martani ne muke mai da.
Gaskiya ne.
Kai ka tuna fa kare, ka kalli mutum ka ce wai gare ya zo a matsayin kare ya mutu yana kare, saboda mi? Saboda wai bai ƙungiyar ka kawai. Kai kuma yanzu kai ke da bakin mu kuma kan mu yi da'awa ko gare ka ci gaba da gaya ma mutane wannan magana, su da yake ba su yin aqidar ka. Wato kai yanzu ya halatta ka gaya ma wasu magana, amma kai kuma bai halatta a gaya maka ba. To mu ba za mu tsaurara ma irin haka ba, ba mu ce maka kare. Yawwa, iyaka dai da ka tsallako jallayi bai wuce dai ko a ce ma bunsuru da babban riga, ko dai a samu wani abu ya ɓama. Mun san kawai kai bambanci tsakanin bunsuru da kare, ko ba komai ana yanka bunsuru ana amfani da shi, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Saboda haka alaramma, ina ganin za mu gangara wurin masu tambaya.
Alhamdulillah.